Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa YouTube channel namu na Ɗan Arewa TV. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar gefe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wata sabuwa akan Maryam Yahaya, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Cece-kuce yana ta ƙara yawaita akan abin da yake faruwa da Maryam Yahaya na ciwo wanda ya sa ta ta rame sosai. Maryam Yahaya ta yi dogon jinya, inda mutane da dama kowa yake faɗan albarkacin bakinsa akan jaruma Maryam Yahaya. Ta inda wasu ke ganin asiri aka yi mata, wasu kuma suna ganin wani babban ciwo ne da Maryam Yahaya ta ɓoye, ba ta son duniya ta sani. Amma in har mai sauraro bai manta ba, mun kawo muku hira tsakanin Maryam Yahaya da BBC, inda suka yi mata tambayan ciwon da yake damunta, sai Maryam Yahaya ta buɗe baki ta ce malaria ne da typhoid. Duk da dai da yawan mutane sun ƙaryata hakan a social media. Amma abin mamaki shine Maryam Yahaya tana yawaita saka fotunanta a halin ciwo da take ciki a social media, ko menene dalilin hakan? Wasu dai suna ganin tana so ne ta dawo harkan fim, wasu kuma suna ganin kawai tana yi ne don ta burge masoyanta su gane cewa ta fara samun sauƙi. Magana kala-kala dai akan hakan, inda wasu suka tofa albarkacin bakinsu da cewa Maryam Yahaya ta yi tashe sosai, inda ta samu manema aure daga waje daban-daban, amma ta yi watsi da su saboda tana ganin duniya tana yi da ita. Wasu kuma suka ce tunda kin ƙi ɗaukar wa'azin malamai da shawarwarin masoyanki na ƙwarai, ai gashi nan duniya ta koya miki hankali da kanta. A hakan wasu ke ganin har uban gidanta da ya kawo ta harkar fim ya yi watsi da ita, ganin yanzu ba ta da wani sauran amfani. Magana dai kala-kala akan ciwon na Maryam Yahaya, da yawan Maryam Yahaya suna da yawa wajen masoyanta da ma akasin haka. Mun gode da ziyartar shafinmu na Ɗan Arewa TV a YouTube. Muna ma kowa fatan alkhairi. Bissalam.